أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda shine ya dace da 28 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 94 a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasaru Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Idan yan uwa za su iya tunawa, za mu tashi ne akan fasali da malam yake cewa wa akmalul khalqi inda Allahi azza wa jalla man akmala maratibal jihadi wato kullaha. ولهذا كان أكمل الخلق عند الله وأكرمهم على الله خاتم أنبيائه محمد صلى الله عليه وسلم، فإنه كمل مراتبه وجاهد في الله حق جهاده وشرع فيه من حين بعثه الله إلى أن توفاه، فإنه لما أنزل عليه يا أيها المدثر، ولما أنزل عليه يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر، شمر عن ساق الدعوة وقام في ذات الله أتم قيام ودعا إلى الله ليلا ونهارا سرا وجهارا. ولما أنزل عليه فاصدع بما تؤمر صدع بأمر الله لا تأخذه في الله لومة لائم، فدعا إلى الله الكبير والصغير والحر والعبد والذكر والأنثى والجن والإنس. ما yake cewa wanda ya fi kowa wato cikar halitta a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, akmalu alkhalqi, ma'ana a cikin halitta wanda ya fi kowa kamala cikin abin da Allah ya halitta shine wanda akmala maratibal jihadi, wanda ya kammala waɗannan martabobi na jihadi da muka yi bayani a baya, kowanne ya yi. To wanda ya fi kowa hawa wannan misali shine wato akmalul khalqi inda Allah wa akramuhum ala Allah khatimu anbiya'i, cikamakin annabawansa shine Muhammad bin Abdullah. Shi kam ya cika waɗannan abubuwan gabaki ɗaya tab tab gaba ɗaya. Fa innahu lalle shi kammala maratibahu, yayi jihadi fillahi haqqa jihadihi. Annabi yayi jihadi ba ko kwanto, ya fara jihadi tun lokacin da Allah ya aiko shi har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki ransa. Allah ya saukar masa da waɗannan ayoyi na cikin Al-Muddathir, aya guda 1 zuwa 4. Ya kai wanda ka lulluɓa, tashi ka yi gargaɗi, ka girmama Ubangijinka, sannan kuma ka tsarkake niyyarka, ka tsarkake imaninka, ka tsarkake suturarka. Annabi ya tashi sosai ya kama yin da'awa, ya tsayu dan Allah haƙiƙanin tsayuwa, ya yi kira zuwa ga Allah dare da rana. Annabi ya yi wa'azi dare, ya yi wa'azi rana, ya yi wa'azi a ɓoye, ya yi wa'azi a bayyane, ba inda bai kira mutane ba. Yayin da Allah ya ce da shi ka fara, ka tinkari abin da aka umarci ka da shi, fara bima tu'mar, fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin, sai ya fara da umarnin Allah, baya jin tsoron zargin mai zargi, la ta'khudhu fillahi lawmata la'imin. Abin da ya faru shine lokacin da ya zo Makka yana ƙoƙarin ya kira su, Sai suke ganin ya zo musu da sabon addini, suna suka, suna zargi, amma wannan bai hana ya ci gaba da gaya wa mutane gaskiya da abin da Allah ya umarce shi ba. La ta'khudhuhu fillahi lawmata la'im. Idan ya zo faɗan gaskiya baya jin tsoron zargin mai zargi, ko da ya yi tunanin za a zarge shi baya tsoro, sai ya faɗa kawai. To haka ake son mutum ya zama kamili, wanda zai rinka faɗan gaskiya baya jin tsoron zargin mai zargi. Annabi ya yi kira zuwa ga Allah, ya kira manya, ya kira yara, ya kira 'ya'ya, ya kira bayi, ya kira maza, ya kira mata, ya kira aljanu, ya kira mutane, har aljanu yana zuwa ya musu wa'azi. Ta rana ya je da Abdullahi bin Mas'ud ko waninsa, ya je daji zai yi wa aljanu wa'azi, sai ya kewaye haka, ya sa ya kewaye, ya sa sandansa ya kewaye, ya ce kar ka tsallako nan, ya ce masa kar ka tsallako nan, kawai ka tsaya a nan. Ya ta karantar da su, ya isan musu da saƙon Allah. Shi aikin kenan wa'azi, abi Allah, abi annabi, abi Allah, ayi shari'a, kada ayi kaza, kada ayi kaza, aikin kenan. Walamma sada'a bi amri Allah wa sarraha liqaumihi bid-da'wati wa bada'ahum bisabbi alihatihim wa aibi dinihim ishtadda adahum lahu wa liman istajaba lahu. Wa hadhihi sunnatu Allah azza wa jalla fi khalqihi kama qala ta'ala ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Yayin da manzon Allah ya fara da umarnin Allah, umarnin Allah shine Allah ya ce wa'azi, ya faɗakar da mutane. Jama'a ba a rayuwa sai an yi wa'azi. Haka ɗan adam Allah ya yi shi, ya halicce shi, dole sai an tunatar da shi Allah, sai an gaya masa yi, sai an ce masa kar ka yi. Haka al'amarin yake. Shi yasa annaba su kuma su ne suka ɗauki gabarar isar da saƙon Ubangiji a zuwa ga bayinsa, a zuwa ga bayinsa. Ya fito fili ya yi wa mutane da'awa, kuma ya fare su da yi musu bayani akan wato aibin allolinsu. Ma'ana me aibu? A ba su cancanta a bauta musu ba. Shi manzo Allah baya zagi, lam yakun sabbaban wala shattaman wala fahasha, baya yi, baya zagi, baya aibanta, baya alfasha. Sai dai yana cewa wannan allolin nasu ba su isa su zama alloli ba, su cancanta ba. Su kuma a wajen su zagi ne wannan. Duk abin da suke rayawa a ransu na cewa wannan allolin gumaka za su yi musu, shi annabi ya ce ba su isa su yi musu ba. Sifofin da suke ba wa gumakansu la taliqu illa billah, ba su dace ba sai ga Allah, su ko ba alloli ba ne ba. Yana gaya musu kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce waɗanda kuke bauta waɗannan fa, waɗanda kuke bauta waɗannan fa ba Allah ba ne. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, waɗanda kuke kira ba Allah ba bayi ne fa irin ku. Wannan itatuwan da kuke bautawa, wannan gumaka na duwatsu ko na ice da kuke bautawa, ibadun amsalukum, in kun kiraye su ma ba sa jin ku. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ba sa ji. Walau sami'u mastajabu lakum, idan ma suna ji din ba za su amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma a ran tashi kiyama za su kafirce da wannan shirkakku da kuke yi, kuke haɗa su da Allah. Wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai baka labari hakikanin abin da yake faruwa irin Allah, shine al-khabir. In yad'una min dunihi illa inatha, a wata ayar, wa in yad'una illa shaytanan marida. Allah ce la'anahu Allah wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Duk aikin shedan ne, shedan kuke bauta mawa, babu abin da zai iya muku, ba za su iya amsa muku komai ba. To ya za ku zo kuna kiran wani ba Allah ba? To.
Wai wannan abin da annabi yake faɗa musu sai suka ɗauke shi a matsayin zagi. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa ba da'ahum wato bi sabbi wato alihatihim wa aibi dinihim. Suna gani ya aibanta musu addinin su su a ganin su, amma annabi bai aibanta kowa. Ai mara gaskiya shine yake yin gumi koda a cikin ruwa yake. Wannan abun yasa suka shirya masa makirci. Ishtadda adahum lahu, cutarwarsu tana tsananta gare shi. Ina shaida muku ya al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya, annabi an cutar da shi akan wannan addinin. An cutar da shi, an zalunce shi, an zage shi, an ce matsafi ne, an ce sihiri yake yi, an ce neman mulki yake, an ce sarauta, an jefe shi, an doke shi, an yi kaza, an yi shirin za a kashe shi duka. Ba abin da bai gamu da shi ba. Wallahi malam, in cutarwa ta yi yawa ko ta makoci ne baka jin daɗi. Ko makocinka ne, ya kamata ku san da wannan. Makocinka in ya tsananta maka yana cutar da kai, sai ka ji baka jin daɗin rayuwa, sai ka ji gwanda ka bar unguwar. Ko abokinka ne da ana amana, amma ya zama yanzu shi kullum neman aibinka yake, ya karya kai, ya cutar da kai, sai ka ji baka jin daɗi. To annabi waɗannan mutane suka haɗe masa baki ga baki ɗaya don su cutar da shi. A garinsu inda yake da mulki yake da isa, gidan iyayensa Makka, suka kore shi. Ai saboda tsabar cutarwa, ai saboda tsabar faɗa da addini, saboda ba sa son musuluncin, ta sa dole annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara tura sahabbansa suka yi hijira suka bar garin Makka a dolen dole. Wannan Makkan da muke biya mata kuɗin jirgi mu tafi, mu yi biza, mu yi kaza, mu yi kaza, sai da ta gagari annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kafiri ya ƙware wajen cutarwa, sun ƙware wajen su cuce ka, kuma suna da hanya, miliyoyin hanyoyi ɗarin banza yadda za su cuce ka. Kuma limaza? Li'ajli din, saboda addini. Kar ka taɓa tsammanin in ka yi riko da hanyar Allah za su ƙyale ka. Wallahi ko a rami kake sai sun bi ka sun cuce ka. Ku ji da kyau, duk wanda ya hau wannan harka ya ce zai bauta wa Allah, ya ce shi Allah zai bi, ya ce addini zai yi, to kawai ya kimtsa, dole ne abokanan gaba sai sun yi ta bin sai yadda za su cutar da shi. Wanzan ladhi yanju minan nasi salima, waye zai kuɓuta ya zama salim, kubutacce daga mutane? Babu. So musulmi ku sani cewa rayuwa an gina ta ne akan gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi. Kuma a ko'ina kake za ka yi ta gamuwa da abokanan gaba, makiya waɗanda ba sa son ka da waye da sauransu, hanyoyi da dama. Su annabi ya gamu da wannan, ba kuma shi kaɗai ba, walimanistajaba lahu, waɗanda suka amsa wa annabi ma ba a ƙyale su ba. Yanzu ku duba matsayi irin na Sayyidina Abubakar, amma wallahi akwai lokacin da aka kwantar da shi akan gindin ɗakin Ka'aba, suka yi ta dukansa, kashi suka ba shi. Abubakar Siddiq duka sosai suka daka shi sosai, kuma a gindin ɗakin Ka'aba. Aka ce aka masa dukan da hatta fuskarsa ta kumbura, ba za ka iya gane shi ba saboda ya daku. Me yasa? Kawai ya ce abu annabi. Hadhihi sunnatullah. Ibn Qayyim ya ce wannan shine sunnar Allah azza wa jalla fi khalqihi. Kafin shi annabi a gaya masa abin da aka gaya masa, kafin a yi masa batancin da aka yi masa, Allah ya riga ya gaya masa ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablika. Ba wani abin da za su gaya ma face sun gaya wasu manzanni kafin kai. To haka rayuwar take. Annabawa an kashe fa da yawa, kisa fa, kisa fa, ka san kisa ko? Zubar da jini da yankan rago. Ba a san ba wani malamin da zai gaya ma iya adadin annabin da aka yanka shi ko aka kashe shi. Wannan su ne afdalul khalq a wajen Allah, amma wallahi sun gamu da cutarwa ta yadda kashe su aka yi. Shi ma annabi abin da yasa Allah ya kiyaye shi saboda ayan nan guda da Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Tab malaika Jibril ya zo ya gaya masa ya ce ka kwantar da hankalinka, wallahu ya'simuka minan nas.
Allah ya yi alkawari zai kare ka, zai baka isma, zai baka kariya minan nas ga mutane. Duk abin da za su yi, za su yi cutarwa, amma ba ce su kashe ka ba. Amma sun ta attempting su kashe shi, sun yi ta ƙoƙari. To amma albarkacin wallahu ya asimuka minan nasi, ba su iya kashe shi ba har ya gama ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma wasu annabawan da Allah bai ce musu wallahu ya asimuka minan nasi ba, an kashe su. Imam al-Baghawi ya ce a rana ɗaya Yahudawa sai da suka yanka annabi 70 da safe, kuma suka gama suka zubar da jinin, suka wanke, suka yi abin ɗinsu, suka fita kasuwa da yamma. Aina wai dan su nuna ba su damu ba. Ni da na karanta ma wannan sai na ce Allah mai iko, kuma Allah ya tara musu har annaba 70 a lokaci guda. Yankan rago, ina annabi Zakariya, ina annabi Yahaya, duk waɗannan yanka su aka yi. Yanka, kisa. Annabawa ne kuma kowa ya sani. Sun wahala. Wai akan me? Akan fa kawai su ci abu Allah. Laifinsu ɗaya, sun ci abu Allah. To haka abin yake faruwa a duniya. Malamai da yawa an kashe su bayan cutarwa, bayan tsananta. Akwai fa cutarwar da ake ku ba ku sani, ba ku san da ita ba. Wallahi malam, akwai cutar wanda ake wa wasu bayan Allah, musamman malamai ko jagorori masu da'awa. Akwai cutarwar da ake musu ba za ku taɓa sani ba. Internally ake cutar da shi, shi ya sani, shi yana ɗanɗanar cutar, amma bayan da zai yi. Akwai abin da baya faɗuwa. Akwai waɗanda a cikin cutar kawai suke, daman ana ta cutar da su kawai suna ta haƙuri, sai bayan sun mutu ake ganewa. Akwai wanda ta dalilin cutarwan sababin mutuwar su kenan. Cutar wacce take tabin su, take tabin su har ta yi musu ajali, amma wallahi mabiyansu ba lallai su iya sani ba. Wasu an kashe su, aka kasa gane su suka kashe su. Haka ne? Sai a zo mutum a kashe shi har gidansa, ko a zo har masallacinsa sai a kashe shi, kuma a kasa ganewa ya kashe shi, kuma a ta binciken a kasa ganewa, a ta tuhuma, wane ne, wane ne, a ba wane ba ne, wane ne, wane ne, a wane. Akwai waɗanda daman sun zauna kawai aikin su wato su hana ai alheri, su karar da bayan Allah. To ai ba mamaki wani annabin ma kwantar da shi aka yanka shi da wuƙa ana gani. Ballantana wannan zamanin da za a bi a ɓoye ko a harbe ka kana tafiya, ko a je gidanka da sunan watakila yan fashi ne, ba yan fashi ba ne, a kawai yan kisa ne aka turo, ko a baka wani guba, ko a baka wani abu ka sha, ko a gayyace ka wani taro ko na makamancin wannan, a je a haɗa ma wani abu a baka. Ga hanyoyin kashe ka da yawa. In ka ga mutum ya ci gaba da rayuwa, to Allah ne ya ba shi nisan kwana. Amma dai makirci yana nan da yawa, kuma idansu yana nan akan bayan Allah. Duk wani wanda ka sani yana kira zuwa ga hanyar Allah, sun san shi kuma suna lura da shi, sun san je ka dawo ɗinsa. Lokaci ne kawai suke ba shi. Alhamdulillah, su ma ɗin Allah ya ba su lokaci ne. To Ibn Qayyim ya yi faɗi wannan aya yana yi mana bayani da rarrashi a gare mu, da rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Bayan cutarwar kafirai a cikin gida ma ba a ƙyale shi ba. A cikin gida aka dasa masa wasu suna gindinsa, munafukai kenan. Su kuma duk abin da yayi na ƙwarai sai sun bata, munafukai. Duk abin da ya shirya na alheri sai sun rushe. Ya zo ya yi rabo, ya ba wa mutane, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. A inda yake zaune ɗin wani a gefe yana gulmata, ya ce wannan rabon ba dan Allah aka yi shi ba, an cuci mutane ne kawai. Ma da biha wajhullah. Munafiki kenan. Ya iya buɗe baki ya ce annabi wai bai nufaci Allah ba, wai annabi ba Allah yake nufi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun manta? Saboda cutar wanda ya zo tafiya fa, hadisi Imam Bukhari, da annabi ya zo zai bar Makka, a'a, a bar shi ma ya hau hanya ya tafi ya bar garin, wallahi ɓuya yi. Sai ya tafi a lokacin da ba a tsammanin za a tafi, da tsakar rana.
Abokinsa da ya fi kowa kusanci da shi, Sayyidina Abubakar, shi ma bai sani ba. Tsakar rana annabi ya zo masa yana cewa zan tafi, an ce min na hijira, zan tafi, zan tafi. Abubakar ya ce as-suhbata as-suhbata ya Rasulullah, tare da kai za mu tafi, tare da kai za mu tafi ya Rasulullah. Da tsakar rana suka yanka suka bar Makka. Annabi ya juya, sayyidina Abubakar ya juya bayansa ya ce daman ga dabbobi na na daure ya Rasulullahi, wanda za mu hau, ga taka ga tawa, na tanade su ne ina ta ba su abinci saboda ina jiran wannan rana da Allah zai umarce ka kai hijira, ka bar garin Makka ka koma Madina inda za ka samu gata. Annabi bai san cewa sayyidina Abubakar ya tanadi wannan dabba ba. Dattijan arziki, bawan Allah, kaga masu yi wa musulunci aiki, suna yi wa addini tanadi tun kafin a tsammaci abin ma tuntunin. Dabbobi ne ya ɗauka ya ɗaure, baya fita da su ko ina, abinci kawai yake ba su. Na me? Su ne za a hau gadon bayansu daga Makka a tafi Madina a yi hijira. Tafiyar ta gagara a yanda ake tsammani, a ɓoye suka fita. Da suka kama hanya suka tafi, sai suka bi hanyar Ta'if, suka ce Ghar Saur, wannan kogo wani ƙaton dutse ne tafkeke yana nan a Makka. In Allah ya sa ka je ziyara hanyar Ta'if, dutsen yake dogon dutse ne mai tsawo, duk Makka baya shi tsawo. Can ya je ɓuya. Me hikima ɓadda sau? Saboda an ga ya fita, an ga Abubakar ya fita, kuma an sa ido ne fa, kar ku manta a lokacin ana lura a ga ina duk inda za su je ana kula da su. To kai ma yanzu duk inda kake zuwa suna ganin ka. Wallahi malam, ba dai kana da waya ba? Ai duk wanda yake da waya a jikinsa ai zancensa ya ƙare yayi. Duk wanda yake da waya, in dai zai buga waya yana tafa da ita, to wallahi duk inda kake sun san inda kake. Ka daina ɓata wa kanka lokaci. Kuma kai ku kuma kar ku ɗauka ba a san me kuke yi ba, an sani. Da aka yi kama hanya ya tafi, wallahi sai suka bi shi malam. Ka san me? Sawu suka bi, sawu, ba ruwa fa ba damana ba, amma suna bin takun kafar dabbobinsu. Ina suka yi? Ɗab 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 ɗab, ba su tsaya ba sai a wannan kogon. Suna zuwa, tun da dutse ne, sai sawun dabba sai ya ɓata, sai tunaninsu ya ɓace, su mabiyan kenan kafirai. Ashe annabi ya shiga wannan kogo da shi da sai na Abubakar, ya ce mu ɓuya a nan, saboda in sun tafo biyo mu za su iya cin mana, amma mu ɓuya a nan za su ɗauka mun wuce mun tafi, sai sun yi gaba sun tafi, mu kuma sai mu canja hanya. Ka ji malam, tun da fa ake yin taka tsantsan da bin abu da dabara da hikima. Addinin ake, amma sai an yi dabaru. Kar ka ɗauka haka kawai dan mutum wai ya yadda akwai Allah ya zo ta abubuwa baya tsari. A'a, sai an yi dabara. Miyagu ba su da kyau. Suka zo suka shiga, annabi yana ciki, kamar da hadisi ya zo cikin Bukhari, da shi da sayyidina Abubakar, su biyu sai Allah. Ba kwana faɗai suka yi ba a wannan kogon, kwanaki ne ana ta neman su. Ina magana abinci? Allah mai hikima irin tasa, Abubakar bayan ya ci ribar kawo dabbobin da za a hau a hijira da su a tafi zuwa Madina, to kuma yarsa Asma'u, yar uwar Nana Aisha, Asma yar uwar Nana Aisha, ita ce ta ɗauki nauyin ɗauko musu abinci daga cikin Makka. Sai ta yaga gyalanta, ta yaga zananta, sai take ɗaure abincin, sai ta taho da shi, ta ɓadda sau. Ita ma a ɓoye sai ta fita kamar mata ne za su je unguwa. Sai ta ga ba kowa, ba wanda yake ganin kowa, ba a ganin komai a wannan gurin, sai ta lallaba, sai ta maza ta miƙa musu wani abincin, sai ta dawo. Shine annabi ya ce da ita zatun nitaqaini, wacce take da gyale da zani ta yaga, ta yi wa annabi hidimar abinci da babanta. Ka duba sai na Abubakar, shi ya ba da abin, shi ya ba da abin hawa, kuma ga yarsa ita take hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi da babanta a lokacin za a yi hijira. Allahu akbar. Gidan sayyidina Abubakar gidan albarka, gidan sayyidina Abubakar gidan alheri. Wannan bawan Allah ya ribata. Haka ta ta zarubtun kawo musu abinci, tana mai buya, ita ma mace ne mai basira, shi yasa ita aka bawa aikin. Kaga wannan yana nuna duk tafiya fa ya kamata ku zama kuna da tanadi. Abubuwa suna canjawa fa.
Ko ba haka ba ne ba? Abubuwa suna canjawa, zamani yana canjawa. Musulmi ya kamata ya zama mai basira. To in kaza ta samu to sai ai yaya, in ba a samu kaza ba sai ai kaza, in ba a samu kaza ba sai ai kaza. Wannan karatun da muke kuna gani ko in ba sa aka yi ba, in ba wani taimakon Allah ba, wata rana sai an zo bai zai yi ba. Allah kiyaye. Wataƙila abubuwa su canja. To in sun canja mu ba za mu canja ba? Sai mu canja. Ba an yi yanayin da aka zo ba a yin karatun ba. Yanzu Ramadan ɗin bara, bara yawar haka yaya, duk ba muna cikin ɗarɗar da damuwa ba. Muna ji muna gani aka hana mu sallar tarawihi, muna ji muna gani aka hana mu sallar tahajjudi, muna ji muna gani aka rufe mana kasuwanni, muka daina zuwa kasuwa. Ɗan kasuwa da yana da jarin miliyoyin kuɗi sai dai ya saci hanya ya ba da cin hancin 5,000, 10,000, ya shiga da daddare ƙarfe 2 ya je ya naɗo kaya a cikin buhu, ya ɗauko ya taho ya zo ƙofar gidansa a cikin unguwarsu ya kasa, yana neman abin da zai ci. Ashe rayuwa tana iya canjawa. Suka shigo wannan kogo. Ina muku misali ne na cutarwa. Sayyidina Abubakar ya ɗaga kansa kawai sai ya gano kafiran nan da makamai a tattare da su malam, makami na fitar hankali, ana neman ina manzon Allah ina Abubakar. A lokacin da an haɗu to shikenan kuma Allahu akbar. Kuma Allah bai kaddara ba, wallahu ya asimuka minan nas. Abubakar din shi ma ya dodani ni'imar wallahu ya asimuka minan nas. Abubakar ya gansu cikin rada ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, da ɗayansu zai leƙo ƙasan ƙafarsa, suna fa ƙasansu, su kafiran suna cikin kogo, tunda kogo ne na dutse, suna saman su, ba su samu suka shigo ƙasan ba, ba san da su ba. Ya ce da ɗayansu zai leƙa ƙasa da ya ganni da ni da kai muna zaune. Ya tsorita Abubakar yana rawar jiki yana karkarwa. Sai da na Rasulallah ya ce da shi, ya Ababakar, ma baluka bisnaini Allahu thalithuhuma. Kai me zaka ce akan mutane guda biyu da Allah ne na ukunsu? Ba mu ne mu biyu anan ba? To ina shaida maka Allah ne na ukunmu, kuma shi zai kare mu. Malam ka ji imani. Lokacin da abu ya rincaɓe ya lalace, kaga ba ƙarfi ba dabara ba wayo ba hikima ba komai, sai ka cewa Allah, wallahi zai taimake ka. Lokacin da ka ce Allah, tash'uru bi azamatillah, kana jin girman Allah nan a cikin zuciyarka. Allah, Allah, Allahu yahfazuk, Allah zai baka kariya. Yace Allahu zalisuhuma, Allah ne na ukunmu. Shine yadda Qur'ani yake ba mu labari, yace idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yayin da yace wa sahibinsa, Qur'ani yace yayin da manzon Allah yace wa abokinsa, ina dan shi'a, ina dan shi'a. Qur'ani yace yayin da manzon Allah yace wa abokinsa. Akwai wani mai tafsiri a duniya da zai ce wannan abokin nasa a kogon nan ba Abubakar ba ne? Babu. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ga dai shiriya ka ganta. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. La tahzan, kada kai bakin ciki, karka damu. Inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Yanzu ma muna faɗa, ya Allah, duk abin da suke kulla mana, duk abin da suke shirya mana, duk abin da suke mana tanadi na kaidi da makirci, da wanda muka sani da wanda muka sani ba mu sani ba, ya Allah anta ma'ana, ya Allah kana tare da mu. Allah mun yadda kana tare da mu. Allah muna neman kariyarka. Ya Allah ka kare mu daga bala'in da yake tunkara mu ba mu san da shi ba. Duk abin da maki zai shirya mana, ko na kusa ko na nesa, ko wanda muka sani ko wanda bamu sani ba, ko na sama ko na ƙasa, ko namiji ko mace, ko babba ko ƙarami, ko na gida ko na daji, duk abin da wani zai shirya mana don ya cutar da mu a rayuwarmu, ya Ubangiji kai ka halicce mu, kuma kai ka so mu rayu a bayan ƙasa, kuma kai ne mai ba mu kariya.
Kuma kai ne mai ciyar da mu, kuma kai ne mai ɗaukar nauyin rayuwarmu, kuma kai ne mai kula da mu. Ya Allah, ka kula da mu. Allah ka kula da mu. Allah ka kula da mu. Allah ka kula da mu. Allahumma hafazna bi hibzika. Allahumma hafazna bi hibzika. Allahumma hafazna bi hibzika. Allah ka kare mu da kariyarka ya Allah. Kariyarka ita muka zaba. Mai shiri kuma duk ya je ta shirinsa, ya Allah ka kifar da shi. Annabi ya gamu da cutarwa, ya koyan uwana, akan wannan addini. To me hikimar baku wannan labari? Dan duk wanda ya bi hanyar annabi shi ma sai ya nade kafar wandansa, sai ya shirya. Kar ka taɓa tsammanin wani wato samun matsayi da daraja a wajen Allah wani abu ne mai sauƙi. Dole sai an yi gwagwarmaya, sai an fafata. Kuma haka rayuwar take, wasu sha wahala, wasu ji daɗi. Haka abin yake. Mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an, in ji Imrul Qaisi, ka julmudi sakhrin hatta husailu min ali. Haka ake rayuwar, a buga a dawo, a buga a dawo, a je a dawo, wasu su mutu, wasu su taso, a buge wasu, wasu su tsoro. Haka abin yake. Masu barna suna ta shirin barna, masu alheri kuma suna ta shirya alheri. Kuna tare da ni? Allah ta'ala ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn. Haka muka sanya li kulli nabiy, kowane annabi yana da maki a cikin shaidanu na mutane da aljanu. Shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'din Zukhruf al-qawli ghurura. Kuma akwai alliance, akwai haɗuwa, akwai alaka tsakanin shaidanun mutane da na aljanu. Sashin suna yi wa sashi wahayi. Wani mutum in ya shirya maka wani makircin, wallahi za ka ɗauka aljani ne shi. Yau ai wani saboda bala'in makircin sama ce ake aljani ne wani. Ya san makwanta, ya san makasa, ya san gurin da zai maka illa. Akwai waɗanda malam sun ƙware a duniya, in ana so a yanka tsiya da rashin kirki, su kawai ake nema kawai. Su kuma basirar da Ubangiji ya ba su kenan. Suna nan barkate. Ba mamaki makocinka ne, ba mamaki tare da shi kake, ba mamaki kaza, ba mamaki kaza, ba mamaki kaza. Akwai waɗanda malam sun ƙware, duk wanda ka ji an kashe shi a ƙasan nan ko a wani guri, to in an tambaye sun san waye ya kisan kuma me dalilin kisan. Su kuma aikin su kenan, sun sani. Ko da ba su suka yi ba, to dole sai da ilimin su za a yi. Kaji an kashe wani, ana neman waye kashe shi. Kaji an kashe wani, akwai waɗanda an tambaye su za su ba da labari, ba a san su ba ne ba kawai. Kaji an je an kulla wani abu, an yi kaza, an yi kaza, an yi ta'addanci, an yi waye waye. Akwai waɗanda wato area tasu ce ga baki ɗaya. Duk abin da kaji an yi na barna, to akwai ogan barnar, akwai wanda gurin gabaki ɗaya nasa ne, a ƙarƙashin sa yake. Da haka kawai kuna wahalar bincike ne, in an same shi zai ce ai ariyarsa ce. A yin barnan akan yin ta'adin fa ariyarsa ce, da haka ya san suwa suka yi. Wani abu ne sananne malam. Haka muke rayuwa a cikin duhu, wanda zai zalunce mu sai zalunce mu, amma alhamdulillah akwai Allah. Shi daɗin musulunci kenan. Shi musulmi huwa ya tawakkal ala Allah, li'anna Allah wa huwa waliyu salihin. Musulmi yana dogaro ne da Allah. Ana ganin kai threat ne, ana ganin kai kaza ne, sai ka je kai kwanciyarka, ba ruwanka, kai salatin annabi, ka karanta ayatul kursiyu, ka tofa qul huwallahu da falaki da nasi, ka shafa a jikinka, kana ɗora kanka akan filo, fuf, bacci zai ɗauke ka, kai bacci lafiya kalau, ba abun da ya dame ka, har ma da munshari. Wani kuma wataƙila yana neman ka, wani kuma yana can Allah ya tara mai duk abin da ya tara masa, amma baya iya yin bacci, yana cikin firgici, yana cikin tsoro, yana cikin kaza, ba zai iya bacci ba sai ya soka wa kansa allura. Wani sai ya hambuɗa ƙwaya, wallahi yau ba zai yi bacci ba sai ya sha ƙwayoyi, ya buga ya buga, in baccin ya ƙi zuwa ya ɗauka ya daɗa hambuɗawa, kullum ya zama ɗan ƙwaya. Baccin nan da kake gani wallahi wani baya samun sa, kwata-kwata baya samun shi, sai ya yi allura. Ba za ka gode wa Allah ba malam? Ya ishe ka falala. Kana ɗora kanka akan fulo ka tafi, zance ya ƙare, babu ni'imar da ta wuce wannan. Kuma ko da fa ana neman ka, limaza? Saboda Islam. Kawai ka yadda Allah shine yake kulawa da kai ko?
Wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Haka abin yake. Wani aka ce ai ana ta kidnapping a hanyar Abuja Kaduna, ya ce kai da Allah, ya ce mu muna da Allah. Ya ce loda mun kaya kai, ni ba zan fita ma sai biyun dare. Wallahi tallahi malam, talaka miskini direban mota ba abu, duk ihun da ake masu kuɗi ba sa iya hawa hanya, su fa binta suke yi. Ya ce a loda masa kaya ko kara ko me ma duk abin da a dora. Ya ce mai kama ma ya zo ya kama ni mana ni. In ya kama ni ma ya je ya taimake ni ya bani abincin kwana biyu, ya rage mun wahala ai. Wallahi akwai wanda ko tunani ba sa yi, ba abin da ya dame su. Da daddare suke hawa hanya, sun ma fi son tafiyar daren. Duk tsoron hanyar Abuja Kaduna wane ne Neja wane ne, ba inda ba sa bi, lafiya kalau. Wani aka ce ana kama mutane ana duka, ya ce kada Allah ba ni tikiti ka gani ni tafiya zan yi. Aka dora shi yana fama da basir da ciwo da cuta ba lafiya. Aka zo kayya kayya masu lafiyan duk suka ruga da gudu. Aka zo za a kama mutane, yana zaune a cikin mota. Kai ba za ka gudu ba? Ya ce ina za ni to? Ya ce ni yanzu nema ma nake Allah taimake ni ma in ƙara lafiya in yi nisan kwana. Ya ce ina za ku kai ni? Suka masa shegen duka suka bar shi a gurin. Ya ce ku da ka iya duka, mutuwa ma nake jira ni yanzu. Aka zo aka ɗauke shi aka tafi da shi. Duniya kenan. Ai wato nuna ma abin da kai kake jin tsoron sai ga wani baya jin tsoron. Yanzu wani malam wallahi duk yanda za a yi bai isa ya kai ƙarfe 12 dare a ƙofar gidansa ba, bai isa ba, ba su isa ba, suna nan farkace. Amma kai fa wallahi ukun dare ma za ka iya fitowa ku yi hira da abokin kai, na ruwanka. Wani ya ce ai ana kaza, ce a to su zo mana, me ni me nake da shi? Ya ce ku zo ku yi abin da za ku yi ku tafiyar ku, mu duniyar mun neme ta ma mun rasa, abin ma ya gagara. Allah mai hikima. Yayin da wani kuma wallahi tallahi ina gaya maka ko ƙofar gidansa ya kuskura ko falansa ya kuskura bai sa sakata ba, ya daina bacci kenan. In ya farka lallabawa zai hankali ya je ya zira. Haka ne ko ba haka ba ne? Na'am. Yanzu a nan birni mace ko yaro ko wani a gida dare zai kama mutum wai zai fita wai bawali ko fitsari irin gidaje na abin nan sauransu, sai ga sai an raka shi, ko mace irin ko amarya ko wani abu sai ga sai an raka ta, tana jin tsoron fita fitsari. Amma sai ka je ƙauye, ƙauye ka san ƙauye ko ka tafi ƙauye, muna zuwa wa'azi ƙauye wani lokacin mu fito 12 ko ƙarfe 1 ko wani abu ana tafiya, sai ka ga yarinya budurwa ƙarama ta fito da ita sai ƙwarya ta tafi ɗiban ruwa a ƙauye, lafiya ƙalau, duk aljanun titin nan ta wuce su ta je ta dawo, ba abin da za su yi mata, ba ta tsoro. Haka ne ko ba ka ba ne? Ba abin da ya dame su. Amma kai yau kana cikin birni, duba garin nan kafin ka shigo shi inda zaka tarar, kana cikin birni, kana cikin tsakiyar birni, amma Allah ya jarrabe ka da tsoro a tsakiyar gidanka, kana jin tsoro. Muzuru in ya zo tsallaka tsakanin gida da gida ya hana ka bacci kenan. Wani ko yana kwance a gidansa, macizai ma wucewa suke ta bayan gidansa, ta dangan gidansa, kuma lafiya lau yake baccinsa ya rayu. Me? Wani ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan iya jarrabanka da abin da ka sa shi a zuciyarka kake son sa, sai ya fitine ka da shi. Tunda kana son jin daɗi, kana son kwanciyar hankali, kana son nutsuwa, to sai kuma ya sanya maka jarrabawarka kuma a cikin wannan jin daɗin ne da wannan nutsuwar. Amin ya rabb. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Kun ji Qur'ani. Manzo Allah alqur'ani ya ce babu wani manzo da ya zo musu ko annabi, wallahi malam sai sun zage sun ce shi matsafi ne ko mahaukaci. Illa qalu sahirun aw majnun. A cewa annabi matsafi, a ce sihiri, a ce da shi boka, ko a buɗe baki a cewa annabi mahaukaci. A tawasau bai yawai wasiya ne suka yi, kowa sai ya gaya, kowace al'umma sai ta gaya wa annabinta haka. Bal hum qaumun taghun, mutane ne masu dagawa, masu zalunci, masu wuce gona da iri. Fa'azzallahu subhanahu wa ta'ala nabiyahu bidhalik. Allah ya girmama ya ɗaukaka manzansa da wannan. Sun zage sun ce mahaukaci, amma sai ƙara mai matsayi. Sun ce da shi matsafi, amma sai ƙara masa daraja. Malam babu wata kalma ta zagi da ba a yi wa annabi Muhammadu ba. Amma yanzu yaya? Ya zama tarihi, ya wuce. To kai ma ba ƙyale ka za su yi ba. Kullum muna faɗa a karatu, muna maimaitawa. Kullum idan mun zo muna ta addu'a muna cewa Allah ya ba mu abubuwan da Allah ya ba annabawa, Allah ya girmama mu, Allah ya mana kaza. Amma sai a manta ba su samu girman nan ba sai da suka sha wahala.
In Allah ya baka ni'imar da ya ba su, to ina magana azabar da suka sha kuma? Sun sha wahala. Yanzu ba Annabi Musa, ana ba da labari malam ya wahala da mutanensa. Babu annabin da ya sha wahala ya sha kashi da jama'a sai irin Annabi Musa. Sun mai izgilanci, sun bata masa rai, sun ƙaryata shi, sun yi kaza. Sai sa wata ran da aka yi wa manzon Allah bai ji daɗi ba sai ce, a rahimallahu Musa laqad uziya aksara min hadha fa sabar. Allah ya ji gan Annabi Musa, an cutar da shi sama da haka amma sai da ya haƙuri. Shi ma ya haƙuri. Wa anna lahu uswatun liman taqaddama. Manzo Allah yana da abun koyi ga wanda suka gabace shi. Na'am, idan an bata masa sai tuno ai an bata wani annabi. Idan an bakanta masa sai ce ai an bakanta wani annabi. Yanzu ba annabi Lutu alayhi salam, annabi Lut shi kuma Allah ya hada shi da mutane masu neman maza. Yayyayyayyayyayi suka zo suka ce su ‘ya'yansa ma suke nema. Yayyayyayyai mala'iku suka kawo mai ziyara, aka suka ce mala'ikun ma sai sun kama su. Su ba mutanen annabi Lutu suka mala'iku ne suka zo gurin annabi Lutu, amma wallahi mutanen annabi Lutu sai da suka kawo farmaki wa mala'ikun, saboda sun zo ne a sifar yara matasa samari kyawawa dan a jarrabe su, ba san ba halakar su ce ta zo a wurin. Shi yasa wani lokacin da a baka kyalkyali, kaga kyalkyali, kaga abun yana ma sha'awa, kana gani kana gani, kana ci kana ci kana ci, ashe mutuwar ka ce take a ciki. Wallahi wallahi sai dai ka ji ka a kabari. Ya zo yana cikin damuwa. Duk wannan fara irin iza, irin cutarwar da aka yi wa magabata ne nake gaya muku. Ya zo yana ce da su, shi ya san mala'iku ne suka zo. Yana gaya wa mala'iku, ya ce ku yi haƙuri, ni kam Allah ya haɗa ni da mutanen banza. Ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, ha'ula ibanati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhayfi. Ya ku mutane na, ga 'ya'yana mata, ku ɗauka, ku je ku aura, ku biya buƙatar ku, sun fi muku tsarki akan waɗannan 'ya'ya maza da suka kawo min ziyara. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhayfi, kada ku kunyata ni, kada ku tozarta ni a cikin baƙina. Alaysa minkum rajulun rashid. Yanzu a cikin ku ba mai hankali, ba wayayye, ba mai tunani. Kun san me suka ce da shi? Qalu, ai kai ka sani, malana laqad alimta, kamar suna so su nuna ma ai ka sani, malana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Mu ba mu da buƙatar 'ya'yanka mata, kai ka san me muke so, mu mazan muke so. Daga cutarwa annabawa, ai mala'ikun Allah sun zo wajensa, amma mutanensa suna cutar da shi. Matarsa ita ma bata ƙyale shi ba. Wa daraba Allahu masalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Duba annabi Nuhu, duba gugurmayar da sai da ya shekara 950 yana wa'azi, amma Allah da ikonsa malam matarsa bata bi shi ba. Karewa cutarwa kenan. Matarsa tana cikin wanda suke faɗa da shi. Allah ya ce misalin kafirai, imra'ata nuhin wa imra'ata lut, matar annabi Nuh da matar annabi Lut. Yace kanata tata abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma, suna ƙarƙashin bayin musalihai, ana nufin annabi Nuhu da annabi Lut, amma suka ha'inci mazajensu. Ashe zai iya yiwa mutumin kirki ya haɗu da matar banza. Ashe zai iya yiwa kana bin Allah, kana son Allah, kana riko da gaskiya, Allah ya jarabe ka da mace ha'ina, ta yanka gadon bayan ka baka sani ba. To kai ka kai annabi ne? To ga annabi Lut, ga annabi Lut, ga wa'azi, ga annabta, ga wahayi, amma matarsa wallahi ba ta bi shi ba. A'a, ashe zai iya yiwa ma kai duk ƙoƙarinka da wa'azinka da karatunka da waye na kusa da kai ma ya ƙi yadda da kai. Ga annabi Nuhu ba ga ɗan shi ba, shi kan aka jarrabe shi da mata, aka jarrabe shi da ɗa, ɗan ma ya ƙi ya bi shi, ko ba haka ba ne ba? Ya bunayyar kan ma'ana, ya ce ya kai ɗana zo ka hau jirgin nan na tsira mu tafi. Wala takun ma'al kafirina, kar ka zama cikin kafirai. Ka ji cutarwar duk da ake faɗa fa malam.
Dan ya ce ina? Qala sa'awi ila jabalin yasimuni min alma. Zan je in hau wancan dutsen gayi can, shi zai hana wannan ruwan dufa ne ya shanye ni. Baban ya ce da shi, annabi Nuhu kenan ko? Qala la asima al-yawma min amri Allah ko illa ma rahima rabbi ko illa man rahim kai. Yace yau ba wanda ya isa ya kuɓuta in ba wanda Allah ya masa rahama ba. Ka shigo wannan jirgin nan ne zaka samu rahama. Yaro ya ce ba zan zo ba. Babansa ya kira shi ya ce baran zo ba. Annabin Allah ya kira ɗansa ya ce ka zo ka shiga nan, ya ce baran zo ba, ga can dutsen zan hau, na fi ka wayo. La asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. Allah ya ce wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqina. Kawai sai ga igiyar ruwa, suna cikin maganan nan sai ga igiyar ruwa ta tafo, tambaɗau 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 tambaɗau, kawai ta shiga tsakaninsu. Sai aka neme shi aka rasa malam. Allah ya ce wa kana minal mughraqin, sai ya kasance cikin wanda aka nitsar da su. Ina dutsen, ina wayan, ina dabara na 'ya'yan zamani. Allah ya nitsar da ɗan annabi Nuhu saboda bai bi shi ba. To ka daina zargin wancan dan ya zama mutumin kirki an ce ɗansa yana shaye-shaye. Ka daina zagin wancan malamin saboda ya zama malami amma ɗansa ya zama mutumin banza. Ka daina zagin wancan saboda ya zama malami amma yarsa tana kaza. Ka daina yi. Ba ga annabi Nuhu ba, laifinsa ne ɗansa ya ƙi bi shi? To ba mamaki dan mutum ya zama ɗan kirki, ya zama malami, ya zama mai da'awa, ya zama mutumin arziki amma ɗansa ya lalace ko kuma matarsa ta lalace ko ƙaninsa ya lalace. In ka zage shi ya nuna kai jahili ne. Duka wannan sinfi sinfi ne na cutarwa, ba irin abin da ba su gamu da shi ba. Annabi Musa ya tafi ya bar Haruna, annabi Harun yi ta yi wa mutanen Annabi Musa wa'azi, suka ƙi su yadda da shi. Ya ce ya Haruna ma mana aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri? Qala ibna umma la tu'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan min athari rasuli fanabaztuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Har zuwa ƙarshe ya ta fafatawa da su. Annabi Musa ya zo ya samu ɗan uwansa Annabi Haruna ya zarge shi, ya za ka yi sakaci ka ƙyale mun mutane na su bata su lalace, sun zo suna bautar ɗan maraƙi. Duka wannan cutarwa ne da Allah ya ƙaddara wa annabawa mutanen suka ta cutar da su. So duk inda ake kira zuwa ga gaskiya to sai an samu da matsala, sai an samu obstacles, abubuwa da za su ta ba da matsaloli a hanya. Amma wannan ɗin shine gishirin tafiya. Jama'a ba a rayuwa a duniya ba a wahala ba, kawai wannan ita ce sunnar rayuwa. Kaga duniya ma in zaka same ta wallahi sai ka wahala. Alhaji ya gaya maka kafin ya samu kuɗi ba abin da bai yi ba, ya yi dako, ya bi bayan mota, ya yi walda ta takalmi, ya yi walda ta makaneza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi tsince-tsince. Wani babban attajiri a garin nan yake gaya mun wata rana, na gan shi da wata mota, na ce kai wannan mota, ya ce ai malam a garin nan gaba ɗaya su kaza ne motocin nan. Ya ce to, ya ce amma kuma kaga malam duka duka bai wuce shekara kaza ba ina nan yan lemo ina tsintan rubabban lemo. Rubabban, ya ce har yanzu masu sai da lemukan da nake tsintan rubabban lemon su ina barewa ina sayar da na sayarwa ina sha suna nan. Amma yanzu gashi inda Allah ya kai ni, na fi ƙarfin duk abin da ake tsammani nake, na fi ƙarfin sa. Lamarin Allah kenan. Ya ce na yi wanki da guga a unguwan nan, amma ga ni ina zaune da su, kuma wanda nake wanki da gugan su suke zuwa su gaishe ni kuma. Haka rayuwa take malam. Ai in ka kuskura wai ka ce wai wane wai bai da arziki ka wulaƙanta wane, wallahi tallahi wannan wane sai wata rana ya zo abincinka a hannunsa yake. Ka daina yakar mutane saboda Allah ya musu rufin asiri, kuma ka daina rena mutum. Kai dai wani ya rubuta a jikin roka ya ce kai dai ka ga mutum. Wannan magana nassi ce. Ai ƙwarai da gaske, ai ƙwarai da gaske. Allah ka kare mu. Am hasibtum an tadkhulul janna, Allah ya ce yanzu kuna tsammanin za ku shiga aljanna haka kawai. Walamma yatikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u. Misalin abin da ya gabaci waɗanda suka gabace ku bai same ku ba, haka kawai za ku shiga aljanna. An cutar da su, an kashe su, an zage su, an batar da su, an halakar da su, an yi musu kaza. Wa zulzilu, wa zulzilu, an girgiza su, hatta sai da annabi ya faɗa da shi da wanda suke tare da shi.
Mata nasrullah, yaushe Allah zai kawo taimako ne ya annabi? Yaushe Allah zai kawo taimakon nan ya manzo Allah? Ka ce mana akwai taimako, yaushe? Mata? An sha wahala, an ji jiki, ba a shiga aljanna a haka. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wai mutane suna tsammanin za su ce sun yi imani ne a ƙyale su, ba za a jarrabe su ba. Wai jama'a, wai kun manta da wannan ayar ne? A hasiban nasu an yutraku, mutane tsammani suke za a ƙyale su, in ji Allah, an yaqulu amanna, sun ce sun yi imani kuma a ƙyale su, wahum la yuftanuna, ba za a jarrabe su ba. Wallahi za a yi jarrabanka akan ɗanka, za a yi jarrabanka akan makocinka, za a yi jarrabanka akan gangan jikinka. Allah ya ɗora maka ciwo kai ta fama kullum sai ka sha ƙwaya, jarabawa ce. Za a iya jarabarka akan matarka, za a iya jarabanka akan abokinka, za a iya jarabanka a wajen aikinka, za a iya jarabanka da kai da malaminka, za a iya jarabanka. Mutane kuna tsammanin haka za ku rayu ba a jarrabe ku ba. Rayuwa gaba ɗayanta a ta gini ne akan jarrabawa, al-ibtila. Wanda Allah ya ce ajaban li amril mu'min, abun mamaki ga al'amarin mu'mini, inna amrahu kullahu khair. Al'amarin mu'mini duka gaba ɗaya alheri ne. In asabatu sarra, in abun daɗi, abun farin ciki, abun jin daɗi ya samu mu'mini, shakara, sai wa Allah godiya, fa kana khairan lahu, wannan shi fa alheri gare shi. Wa in asabatu darra, idan cuta, abun bakin ciki, abun damuwa ko ciwo ko matsala ta rayuwa ta same shi, sabara, sai yayi haƙuri, fa kana khairan lahu, wannan shi fa alkhairi gare shi, inji manzo Allah ya ce wa laysa zalika illa lil mu'min, ba wanda yake samu wannan sai mumini. Kenan shi mumini duk yadda rayuwa ta zo masa, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin. Yace falyata'ammal al-abdu siyaq hadhihi al-ayat. Mana Allah shine yafi kowa sanin abin da ke cikin zukatan bayi. To bawa ya lura da siyakin waɗannan ayoyi da muka karanta. Wa ma tadammanatu min al-ibri wa kunuzil hikami, da irin abun lura da wannan ayoyi suke ɗauke da shi, da kanzi kanzi, taska taska na hikimomi, kun dai ji su. Fa inna nasa idza ursila ilayhim ar-rusulu baina amrayni, mutane idan aka aiko musu manzanni suna tsakanin abubuwa guda biyu, imma an yaqula ahaduhum amanna, ko dai wani ya ce yayi imani, wa imma an la yaqula dhalik, ko kuma ba zai faɗi yayi imani din ba, bal yastamirru ala sayyi'ati, mutum sai ya ci gaba da mummunan aiki. Ga annabi ya zo masa amma sai ya ci gaba da mummunan aiki. Ga mutum malam yana rayuwa a wannan zamani amma bai yarda da annabi Muhammadu ba, kuma yana cin albarkacin annabi Muhammadu. Na'am, kaga mutum kafiri arne, ga dukiya Allah ya tara masa amma baya sallah. Wallahi malam, an ci an koshi an cika, mutum yadda ka san hura shi ake yi, da harka yana ja, amma bai san ashhadu an la ilaha illallah, bai san ashhadu anna Muhammadu rasulullah, baya sallah. Alhamdulillah, haka zai ci ya ci ya ci duniyan nan ya mutu kuma aje a ƙona shi ƙurmus. Innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Da ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, makamashin jahannama ne, tare gaba ɗaya za a tura ku da dukiyarku da arzikinku. Duk wanda ya zo bai bauta Allah ba yana neman duniya, ai dukiyar ke bauta mawa, kuma tare za ku shiga. Haka za a ƙone ku ƙurmus, da ku da gumakanku, da ku da duk abin da kuke bauta ba Allah ba. Faman qala amanna, ka ji wannan magana malam. Faman qala amanna fatanahu rabbuhu, wanda ya ce ya yi imani sai Allah ya jarabe shi. Ba ka ce ka yi imani ba, bari mu girgiza imaninka in ji Allah. Ba ka ce ka yarda da Allah ba, to bari a gwada imaninka. Wal fitna, abin da ake nufi da fitna, al-ibtila'u wal ikhtibar, jarrabawa, duk abu ɗaya ne. Limadha, me yasa Allah yake haka? Li yubayyana as-sadiqu min al-kadhib, dan Allah ya bambance tsakanin mai gaskiya da mai ƙarya. Sau da yawa akan kawo jarrabawa ne dan a bambance mai gaskiya da mai ƙarya. Wa man lam yaqul amanna, wanda bai ce yayi imani ba, Fala yahsib annahu yafutu Allah. Ibn Qayyim ya ce kada ya taba tsammanin wai ya fi ƙarfin Allah ne. Wanda ya ce bai yi imani da Allah ba, ya ga yana rayuwa, bai yi imani da Allah ba, ya ga yana ci yana sha, ka san ana faɗa. Wani yana cewa, wani yayi bayani yana cewa ayi addu'a a kama Allah za a samu kaza, sai wani yake kada Allah, ana cewa mutane su ba Allah, ga arna nan ba sa bin Allah, ba sa kaza, amma sun fi mu wadata, sun fi mu kaza, sun fi mu kaza. Kaga wannan gaba ɗaya ya gama zubewa ai, gaba ɗaya ya tafi ai. To wannan shine ma'anar wa man qala amanna fatanahu rabbuhu. Wanda ya ce yayi imani sai Allah ya jarrabe shi, shi ya jarrabe ka da talauci. Ka yi imanin ka yadda kuma sai a jarrabe ka da rashi. Ka yi imanin ka yadda sai a jarrabe ka da ciwo. Ga wani kuma mujrimi mazinaci ya sha giya, ya sha wiwi, ya bi karuwai, ya yi abin nan, amma lafiyarsa kalau, ko panadol baya sha. Kai kuma ga bin sallah, ga salatin annabi, ga zikiri, ga tuba, ga menene, ga kuma cututtuka sun dabaibaye ka. Wa man qala amanna fatanahu rabbuhu. Wanda ya ce amanna sai ubangijinsa ya jarrabe shi. To wanda bai ce amanna din ba, wa man lam yaqul amanna fala yahsab annahu yafutu Allah. Kada ya taba tsammani ya fi ƙarfin Allah, wa yasbiqu, ko ya riga yi Allah. La, faman amana bi rusuli adahu ada'uhum. Wanda duk ya imani da manzannin Allah, to makiya manzannin Allah sai sun yi gaba da shi. Ka ji kai ba ka imani da manzanni ba, to duk makiya manzanni kuma abokanan gaban ka ne, za su ƙi ka. Laifinka me yasa kai imani da annabi? Laifinka me yasa kai imani da sauran annabawa da manzannin Allah? Dan haka abokanan gaban su sai su zo su ma su jibgu a kanka. Fabtuliya bima yu'limu. Ibn al-Qayyim ya ce sai a jarrabe shi da abin da zai mai radadi. Mala, a jarrabe ka da abin da zai maka radadi. Wa man lam yuti'hum, wanda bai musu da'a ba, uqiba fi dunya wal akhirah, sai a masa uquba a duniya, a masa uquba a lahira. Wanda bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah ba, akwai uquba a duniya kuma akwai uquba a lahira. 0-0 kenan. Kuma mutane ya kamata ku gane wani abu guda: ci da sha da tara duniya, sutura ko abin hawa ko arziki ko kuɗi ko mulki ba shine fa jin daɗi ba. Ya kamata ku sani akwai waɗanda Allah ya haɗa musu wannan gabaki ɗaya, amma maƙiya Allah ne. Su suka san irin bala'in da suke ji. Yanzu kai ɗanɗanon imani, daɗin imani, yanzu ba ka zauna an faɗakar da kai Allah, kana samun nutsuwa, kana samun kwanciyar hankali ba. Ar ne fa bai da wannan. In sun je fa coci fa, kwanciyar hankalin shine su yi ta kiɗa, su yi ta rawa, hayyo hayyo, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abinda wannan hallelujah din za su yi shine jin daɗin. A yi kiɗa, a yi kiɗa, a yi kiɗa, a yi fidda tsiraici, a saka gajeren wando, a matsayi kaya, a fita. Wannan shine kwanciyar hankali. Kai fa, kai alwala, kai asuwaki da asuba, ka je masallaci, a yi sallah asuba, a karanta Qur'ani, ka zauna kai zikiri, sai ka ji wani raha qalbiyya, tuma'nina wa sakina, kwanciyar hankali. Idan abu ya dame ka, ya dame ka, da ka je ka ɗauki Qur'ani ka buɗe ka karanta izu ɗaya, izu biyu, sai ka ji relief, sai ka ji sauƙi. Idan ka shiga cikin tashin hankali kawai sai ka ce kai, bari in ɗauki azumi yau Litinin. Kana shan ruwa sai ka ji wani farin ciki. Idan wani ya baka tsoro, da ka tashi ka yi sallah da daddare ka haɗa shi da Allah, sai ka ga baka ganin girmansa, baka ganin kowa ya shi. Duka wannan abun na ka biya kuɗi ne aka baka shi. Amma wanda ba musulmi ba, wallahi tallahi bai da shi. Shi yasa malam arne yakan iya shiga ɗaki, malam, ya sa bindiga, kunamar bindiga, ya harbi zuciyarsa shi kadai, saboda ya rasa me ke mai daɗi. Ga dukiyar ya tara, arne ya yi kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya rasa yadda zai da kuɗin nan. Ya ga zai mutu, kawai sai ya rubuta ya ce ya bar da shi gaba ki ɗaya wa karensa. Kuɗi miliyoyi da kamfani na mota da waya da sauransu, ya ce ya ba wa karensa. Kotu ta rubuta in ya mutu duk dukiyarsa gaba ɗaya wannan karen nasa shi ya bawa. Kafira mace in ta rasa yadda za ta yi, kafira, tunda su babu tsarin aure na musulunci a tattare da su, sai ta je ta nemi namijin kare, karanta da take ciyar da shi, namijin kare, ta kwanta, ta sa ya kwanta a kanta, ya yi zina da ita, ya sadu da ita. Kare, kare zai sadu da ita ta ji daɗi. Kare. Ba imani, babu, saboda bata san ɗanɗanon sunna ba. Ina fatan kuna ganewa. Ya Allah, ka ɗanɗana mana alkhairi, ka Ka ba mu rayuwa mai inganci. Bari mu dakata anan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya mana afuwa ya fi mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.